Iran ta yi yunƙurin kashe shugaban Amurka Donald Trump, a cewar ma'aikatar tsaron Amurka, inda ta ƙara da cewa sojojin Amurka sun kashe wani jami'in Iran ɗin da ake zargi da jagorantar shirya wannan yunƙuri. Sakataren Amurka Pete Hegseth ya sanar da hakan a yayin da yake magana da manema labarai a hedkwatar ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon, inda ya ce Iran ta so ta kashe shugaba Trump, amma daga ƙarshe Trump ne ya yi nasara, kamar yadda sashen Hausa na BBC ya ruwaito. A shekarar 2024 da ta gabata, gwamnatin Amurka ta gurfanar da wani ɗan asalin Afghanistan bisa zargin hannu a wani shiri da ake zargin Iran ta shirya na kashe Trump kafin ya fara aiki bayan nasara a zaɓen shugaban Amurka da ya gabata. Tsohon babban lauyan gwamnatin Amurka Merrick Garland shi ma ya ce ma'aikatar shari'a ta tuhumi wani da ke yi wa gwamnatin Iran aiki, wanda aka ɗora wa alhakin jagorantar masu aikata laifi domin aiwatar da shirin kashe wasu mutane, ciki har da shugaban Amurka Donald Trump. Sai dai Iran ta musanta waɗannan zarge-zarge tare da nisanta kanta ga faruwar hakan, kamar yadda mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Iran Ismail Bai ya bayyana. Rahotanni sun bayyana cewa a baya an ji ƙarar fashe-fashe a Doha yayin da Iran ke aika har-hare a sassa daban-daban na yankin domin mayar da martani ga har-haren da Isra'ila da Amurka suka kai mata. Wani makami mai linzami da Iran ta harba ya faɗa a sansanin sojin Amurka na Al Udeid Air Base, wanda yake kimanin kilomita 40 daga Doha. Rikicin da ke tsakanin Iran da Isra'il da Amurka ya ci gaba da tsananta a yankin Gabas ta Tsakiya, inda kowace ƙasa ke kai har-hare don mayar da martani, lamarin da ya ƙara dagula tsaro a ƙasashe da dama a yankin. DW Hausa, Yohanas MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.